أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja, masu bibiyar shirye-shiryen Markazin Tarbawi Al-Islami a koda yaushe, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Bayan wannan, ina yi mana sallama da sallamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya gatanta mu da ita a cikin ƙawatacciyar shari'ar mu ta musulunci, wadda sallama ce ta 'yan aljanna. Allah ya gatanta mu da ita tun daga duniya, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, godiya ta ƙara tabbata ga Allah mai karamci makaɗaici, wanda cikin karamcinsa ne da alkhairansa ya kuma haɗa mu a wani sabon shiri na mafitarmu, shirin da yake bayani akan alkhairan da shari'ar musulunci ta ƙunsa, wato alkhairan da suke ƙarƙashin shari'ar musulunci waɗanda ba za su ƙirgu ba, ba za su lissafu ba, sai dai kawai a faɗi iya abin da Allah ya nufa a faɗa. Shari'ar mu ta musulunci mafita ce a gare mu a kowane motsin mu. Allah subhanahu wata'ala ya yi mana arzikin mafita a rayuwar mu ta duniya da ta lahira ta hanyar aiko mana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da shari'ar da ya kawo. Shari'ar musulunci mafita ce a gare mu, wato ta daman mu, ta hagun mu, ta gaba, ta baya, kowane motsi muka yi Allah subhanahu wata'ala ya ba mu mafita a cikin abin da ya aiko mana. Saka musulmi baya cewa ya shiga uku. Duk wanda ka ji ya ce ya shiga uku, to bai san alkhairan da shari'ar musulunci ta tattara ta ƙunsa ba. To a cikin bayanin alkhairan da shari'ar musulunci ta zo mana da shi akwai azumi. Kamar yadda wancan sati na fara magana akan azumin Ramadan, ɗaya daga cikin jigo na mafita ga ɗan adam wanda ya sallama wa Allah subhanahu wa ta'ala, domin azumi da shi mutum zai samu alkhairai marasa adadi a duniya, ya samu alkhairai marasa adadi a lahira, sannan kuma ya tsira daga azabar Allah a lahira. To wancan sati mun yi shirin da ya gabata, mun yi magana akan ya mutum zai tanadi a taƙaice, ya zai tanaji Ramadan ba yanda muka saba tanadarsa ba, tanada mai fa'ida, tanadi na gaske na haƙiƙa, ya mutum zai yi. Bayani ya gabata. Yau kuma insha Allah bayan mun yi tanadi sai kuma mu fuskanci Ramadan ɗin, wato mu fuskance shi da tunaninmu, mu fuskance shi da shirye-shiryenmu, mu fuskance shi da duk wani abu da za mu yi wanda ya zama shi ne kawai yanzu a gabanmu, tunda kwanaki kawai ya rage mana insha Allahu Ramadan ya zo, satuttuka ne kaɗan. To subhanallah, abinda ake nufi da mutum ya fuskanci Ramadan, ya zama ready, ya fuskance shi da dukkanin wani abu da yake ma'ana son ya cimma, shine na farko fuskanta irin wadda mutum Zai ƙudiri niyya, ya miƙa wuya, ya yi kuma buri, ya yunƙura, ya yi azumin Ramadan, wato ya yunƙura da niyyar zai yi azumin Ramadan ɗin nan kamar azumin mai ban kwana. Wato ya ɗauki Ramadan ɗin nan da zai zo, a ransa ya riƙa tunanin cewar kamar shi ne Ramadan ɗinsa na ƙarshe, wanda daga shi ba zai kuma yin wani Ramadan ba. Idan mutum ya ɗauki wannan, yana tunani ya sa a cikin ransa zai azumci wannan Ramadan ɗin ne tamkar ba zai kuma yin wannan azumin ba, wato shine na ƙarshen shi. To a wannan lokaci kuma insha Allahu mutum zai ci ganimar Ramadan. Zai ci ganimar Ramadan. Idan mutum ya kasance ya haɗa sifa ta bankwana, wato zai azumci watan Ramadan tamkar irin azumta ta mai bankwana da Ramadan ɗin, haihata haihata ba zai kuma dawo masa ba, da kuma sifa ta mai shirin mutum ya ci ganimar da Allah subhanahu wata'ala ya tattara ta a cikin Ramadan, to a wannan lokaci Allah zai taimake shi, zai tsira da alkhairai mai yawa, zai samu alkhairai masu yawa a wannan yanayin istiqbal ɗin shi, yanda ya fuskanci Ramadan da wannan niyya da wannan nufin, to zai samu alkhairai mai yawa a cikin Ramadan, zai samu alkhairan Ramadan mai yawa. Saboda idan mutum ya attempt ya azumci watan Ramadan kamar yana mai ban kwana, ma'ana irin azumi ne wanda daga shi ba zai kuma yi ba, zai taimake shi akan ya kyautata wannan azumi. Duk lokacin da aka ce abu na ban kwana ne, ana kyautata shi fiye da wanda ake tunanin za a maimaita, za a maimaita. To wannan tunani zai taimaki mutum akan yi azuminsa tare da kyautatawa, saboda yana tunanin ba lallai ya kuma wannan Ramadan ba. To kashi na biyu kuma ɗaya ta ɓangaren, idan mutum irin yana mai fatan ya samu ganimar da Allah subhanahu wata'ala ya zuba ta a cikin Ramadan, to wannan kuma zai taimake shi akan me? Yawaita ayyukan alkhairi, yawaita biyayya, yawaita ta'a ga Allah subhanahu wata'ala. To ashe wannan fuskantar Ramadan da wannan yanayi da wannan niyya ba ƙaramar fa'ida ba ce ga musulmi. Haka magabata, haka ne halin magabata, haka subhanallahi sahabbai suke, haka waɗanda suka biyo su suke, haka ne halin magabata. Saboda gaskiyarsu, wato gaskata Annabi alaihi salatu wassalam da abin da yake faɗa, gaskata bisharar da Annabi alaihi salatu wassalam yake musu ta Ramadan, wato bisharar da Annabi alaihi salatu wassalam yake wa sahabbai irin bishara ce ta wadda za ta sa su shauƙi, si ta shauƙi, si ta Allah Allah, suna farin ciki da me albarkatun da suke cikin Ramadan, suna fatan su samu, suna shauƙi zuwa ga rahama daban-daban ta Allah subhanahu wa ta'ala da ya cika ta a watan Ramadan, a kowane lokaci, a kowace awa, a kowane yanayi, ma'ana dukkan motsin lokutan Ramadan rahama ce a cike ta Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka daga cikin bisharar da Annabi alaihi salatu wassalam yake wa sahabbai, su kuma saboda gaskiyarsu, wato gaskata shi, ƙarfin imaninsu kenan, ƙarfin imaninsu na gaskata Annabi alaihi salatu wassalam, sai zama cewar suna shauƙi, suna subhanallahi, fata da farin ciki da Allah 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 subhanahu wa ta'ala ya nuna musu Ramadan. Akwai hadisin da asalinsa a cikin Bukhari da Muslim yake, na bisharar da Annabi alaihi salatu wassalam yake yi wa sahabbai, wato da idan watan Ramadan ya zo, Zai musu wannan bisharar da wannan hadisin. Ya ce ja'akum Ramadan, ya ce watan Ramadan ya zo muku. Wato kun ga shi al'amari na tunasarwa ba su ɗaya ake ba, maimaita shi ake, maimaita shi ake. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Yace ka tunasar, domin tunasarwa tana amfanar mu'mini. Wanda yake da imani tunasarwa tana amfanar da shi. Da haka yana maimaita musu maganar, yana faɗa musu yadda zarar Ramadan ya zo zai tuna musu, zai musu bishara irin wacce za ta sa su shauƙi akan so da ƙaunar Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna musu Ramadan kuma su ibadar da Allah subhanahu wa ta'ala yake so a ciki. Ya ce ja'akum Ramadan, wata Ramadan ya zo muku. Ya ce shaharun mubarak, wata mai albarka. Kunga tun daga nan albishir ya cika. Annabi alaihi salatu wasalam ya ambaci abu ya ce mai albarka, to kuwa ina mutum ya ga ta zama banda ya nemi wannan albarka, banda ya tafi ya ma'ana ya nemi wannan abu da aka ce mai albarka ne saboda ya samu albarkar shi. Ya ce ja'akum Ramadan shahrun mubarak, wata mai albarka. Ya ce kataballahu alaikum siyama, Allah ya rubuta muku azuminsa, ma'ana Allah ya wajabta muku ku azumce shi. Subhanallah, sun sani amma yana daɗe musu albishir saboda ya zama cewar shauƙi ya kama su, wato kamar caji ne. Sai ce musu fihi tuftahu abwabul jinan, a cikin wannan Ramadan, a cikin Ramadan ɗin nan da ya zo, wato ake buɗe ƙofofin aljanna, dukkanin ƙofofin aljanna za a buɗe su. Fa subhanallahi al'azim. Sannan sai ya ce kuma a rufe dukkanin ƙofofin wuta, a rufe ƙofofin wuta. To me mutum yake nema kuma? An buɗe ƙofofin aljanna, an rufe ƙofofin wuta, to me mutum yake so? Ko a ce yanzu za a ce ga wani wata nan ya zo, a cikinsa ana buɗe ƙofofin da mutum zai yi business ya samu riba ba ta wasa ba, ba ta misali ba. Sannan kuma a cikin wannan wata za a rufe duk wata ƙofa ta babu, duk wata ƙofa ta talauci ya rufe ta. Ya mutum zai ji? To yana fa duka haƙilan na duniya ne, wannan kuma gatan lahira ne wallahi. Mutum ya je lahira ba wannan yayi late, yayi late. Saboda haka haihata haihata ba abinda mutum zai nema a lahira a lokacin ya nema ya samu babu shi. Duk wanda kaga ya je lahira a mai kuɗinsa, a masarauti, ma'ana basaraken shi, a attajirin shi, a mai ma'ana a mai mulkin shi, a mai maƙami, wallahi a duniya nema. Amma ba a zuwa lahira wai a ce za a nema a wurin, ina is late. To wannan alkhairin ya isa na bishara. Sannan ya ci gaba da ce musu kuma a ɗaure shaiɗanu, wato shaiɗanun da kuke fafatawa da su, ya zama cewar mutum ya yunƙura zai wani aikin alkhairi, su zo su sa masa kasala, su sa masa waswasi, su shashantar da shi, su sha'afantar da shi, su juya akalar tunanin shi zuwa ga sabo tare da taimakon shi shi karan kansa. To waɗannan shiyaɗai, waɗannan kangararrun shaiɗanun an kulle su, babu su. Menene hujja? Me ma'ana me hujjar kuma wanda ba zai tashi ya aiki ba? Yanzu kuma shine shaiɗanin kenan. Shaiɗanun da suke kangararrun shaiɗanu da suke kawo wa mai imani cikas, wanda suke kawo wa musulmi cikas, to yanzu an ɗaure su. Sai kuma me? Sannan bayan wannan bishara Sai ce fihi lailatul qadar, fihi lailatun, a cikinsa akwai wani dare, khairun min alfi shahar, ya fi wata ɗaya bayan ɗaya har wata 1000 dare ɗaya a cikin Ramadan yake. Ce fihi lailatul qadar, fihi lailatun, a cikin shi akwai wani dare, khairun min alfi shahar, ya fi wata ɗaya bayan ɗaya har wata 1000. Allahu akbar. To wannan abu da aka faɗa maka, aka ce akwai daren da ya fi wata 1000 a cikin Ramadan, me ake nufi da kai? Mutum ya tashi ya zage dantse. Sannan sai ya faɗi wata magana saboda kada mutum ya yi wa kansa. Ya ce man hurima khairuha, wanda aka haramta masa alkhairinsa, ya ce faqad hurim, faqad hurim, haƙiƙa an haramta masa. Wannan hadisin yana buƙatar dogon bayani wanda insha Allahu rabbul alamin shiri na gaba zan yi bayani akan wannan hadisin saboda musan ba na wasa ba ne. To wannan bishara ko ba buɗe hadisin nan ba, wannan bishara ta kai ta kawo yadda mutum zai caju kawai ya ji babu abin da yake jira sai Ramadan. Ya fuskantar da akalarsa zuwa ga Ramadan, ya yi ta addu'a, ya yi ta addu'a. Magabata sun kasance dalilin wannan gasgata Annabi alaihi salatu wasallam da abin da ya faɗa, wannan bishara da yake musu. Don haka magabata sun kasance suna shafi wata 6 bayan Ramadan. Addu'a su ita ce, ya Allah ka nuna mana Ramadan, wato Ramadan wani gaba. Bayan sun azumci watan Ramadan kuma, idan Allah ya nuna musu Ramadan ɗin suka azumci watan Ramadan, za su shafi wata 6 suna addu'ar Allah ka karɓa mana ayyukan da muka yi a Ramadan. Allahu Akbar. An yi fa aikin, ba wai ba a yi ba. Me ake jin tsoro? Aikin kada ya zama ba karɓaɓɓe ba. Don haka ake ta roƙon Allah, Allah ka karɓa mana ibadan mu ta Ramadan da muka yi da Ramadan. In suka yi wata 6 nan tas suna yin wannan addu'ar kuma, sai kuma a koma, ya Allah ka nuna mana Ramadan, wato Ramadan ɗin da zai zo. Shine me? Shine wannan abin da suke yi. To saboda haka duk mai hankali, ko ba a fassara masa ba, duk mai hankali kuma mai rabo, idan ya ji cewar wannan bishara, a ce muku wata Ramadan ya zo muku, wata mai albarka, Allah ya wajabta muku yin azuminsa. A'a, mutum zai saurara a ce a cikinsa ake buɗe ƙofofin aljanna, aljanna fa yan uwa, a rufe ƙofofin wuta, a ƙulle shaitanu kangararru. Bayan wannan a cikinsa akwai me wani dare wanda ya fi wata 1000. To ai mutum daga jin wannan, ai mutum zai zama cewar ba shi da wani abu wanda zai tunani a gabansa, musamman idan watan ya kusanto, sai kuma me, sai fatan Allah subhanahu ta'ala ka sa na gani, in na gani Allah ka bani ikon ne ibada, ya Allah, ibadar da ban taɓa yin ta a baya ba, wato ta musamman. Ko mutum ya yi addu'a, ya Allah Ubangiji ka sa ba shi ne ƙarshen Ramadan ɗina ba. Wato mutum a yanayin kawai abin da zai sa a ransa ne zai sa cewar zai azumci wannan Ramadan irin kamar azuminsa na ƙarshe. Amma kuma cikin addu'o'insa zai ta addu'a akan cewar ya Allah ka maimaita min ganin wani Ramadan. Wannan yana da kyau. Saboda duk mutumin da Allah subhanahu wata'ala ya datar da shi ya ga Ramadan, to wato wani alkhairi ne, wani alkhairi Allah subhanahu wata'ala yake so da bawa. Haka salaf suke cewa. Allah ya nuna wa mutum Ramadan to ya gode, ya gode, Ya kuma godewa, saboda abin da ake so a bashi a wannan Ramadan ɗin ba abu ne kaɗan ba, ba zai iya samunsa a wajen Ramadan ba. Idan mutum gafara yake so, watan gafara ne. In mutum rahama yake so, watan rahama ne. In mutum kyauta yake so, watan kyauta ne wanda Allah subhanahu wata'ala ba abin da ba zai ba bawa ba. In mutum duk abin da mutum yake so, watan biyan buƙata. An yi wa mai azumi alkawarin cewar duka tun da ya ɗauki azumin shi har izuwa ya sauƙi, lokutan karɓar addu'a ne. Yininsa na ranar shi gaba ɗaya na mai azumi, in ya roƙi Allah subhanahu wataala, Allah zai bashi. Idan ya zo buɗe bakin shi, ma'ana ya zo shan ruwa, addu'arsa an masa alƙawarin za a karɓa. Subhanallah. Dararrukan Ramadan lokutan me? Lokutan amsa addu'a ne. Gata in yana yawa yi mana yawa. Ga lada, ga alkhairi, ga fadala, ga karamci, komai an haɗa. Daka wanda aka yi wa arziki ya ga Ramadan, to an masa babban alkhairi. Allah ya masa babban arziki. Sai dai fatan shi kuma me zai saka, me ya kamata yi a matsayinsa na bawa mai godiya ga Allah. Abin da ya kamata, kada ya tozartar da ranakun Ramadan, kada ya tozartar da dararrukan Ramadan, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen kusantar mahaliccinsa wanda ya masa wannan alkhairin da kyawawan ibadu da ladabi da biyayya ga Annabi alaihi salatu wassalam. Wato mutum ya koyi yanda Annabi alaihi salatu wasalam ya azumi, bayan da ya ga iyaye su ne ba, bayan da ya ga kakanni su ne ba, bayan da ya ga 'yan unguwarsu suna yi ba, a'a. Idan ma ya ga yadda suke, ya bibiyi ilimi yaya Annabi alaihi salatu wasalam yake azumi, ya iya, ya koya, ya kiyaye. To nan ba ƙaramin alkhairi ba ne wanda idan mutum ya kwatanta, Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake shi, shi da kansa sai ya ga canjin rayuwa. Saboda daga cikin ibadojin da malamai suke cewa duk wata ibada irin wannan ta season ana gane alamun fatan ta zama karɓaɓɓiya. Idan ya zama da mutum ya ibada irin ta season ɗin, kamar aikin hajji ko yin azumin Ramadan, irin waɗannan ibadun idan mutum ya yi, idan aka ga wata alama wadda aka tabbatar ana sa ran aikinsa ya karɓu. Babbar alamar cewa shine idan mutum ya irin wannan ibada, aikin hajji ne ko ya yi azumin Ramadan, to bayan Ramadan ɗin kuma sai duka ɗabi'unsa, idan yana da munanan ɗabi'u, sai su sanja, sai su dawo kyawawa. Idan yana da raunin ibada, sai zama yana da ƙarfin ibada. Idan mu'amalarsa ba ta da kyau, sai mu'amalarsa ta gyaru. To haka yake yi. Ita ibada irin wannan gyara ɗabi'ar mutum take. To har idan mutum ya Ramadan, maimakon ya gyaru sai ya daɗa taɓarɓarewa, to wannan abin tsoro ne wanda za a ji tsoron cewar ko ina azumin yake, ko yaya azumin, wani irin tasirantuwa yi wa mutum, to dai ba a ganta ba, ina ta ɓuya. Duk lokacin da mutum ya yi mu'amala da wani abu, in dai da gaske ya yi shi, zai tasiranta a kansa. Zai tasiranta a kansa. Ai kamar ƙawance ne, in dai da gaske mutum ya abokantaka da wani, to mutum zai tasiranta da wannan ɗabi'u na aboki. Gwargwadon shakuwa, gwargwadon tasirantuwa da ɗabi'u. Haka gwargwadon mutum shakuwarsa da watan Ramadan, da yin ayyuka na ƙwarai, da yin ibada, da rungume Ramadan, da godewa Allah subhanahu ta'ala da yawa mutum muwafaƙa da Ramadan, gwargwadon wannan karɓar ni'imar da mutum ya yi kuma ya aiki da ita, ya kyauta da ibadu, to gwargwadon yadda za ta yi masa tasiri a rayuwarsa, sai an ga canji. Idan Ramadan ya wuce, za ga cewar idan da yana shirme, to yanzu shirme ya ragu ko kuma ya tafi.
Idan da marowaci ne number one, za a ga cewar to rowarsa ta tafi, ta ragu, ko kuma ma ta tafi ya zama mai kyauta. Idan da mai wasa da sallah ne, sai ya haɗa azahar ya haɗa la'asar da la'asar, ko kuma ya yi wasa da sallah ya yi ta fak fak ya gama. To har idan ya riƙi Ramadan da gaske ya amintaka da shi, za ga sallarsa ta canja. Amma kar mu manta 'yan uwa, duk wani al'amarin ibada kamar sallah, kamar zuwa aikin hajji, wajibi sai ka gurfana wurin malami ya koya maka. Ba zai yiwu a ce kawai mutum da ka ya yi ibada ba, a'a. Sallah sai an koya, azumi sai an koya, hajji sai an koya, sha'anin imani shahadatan sai an koya, zakka sai an koyi yadda za a sarrafa ta, yadda za a bada ita, da adadin da ake so a dukkanin arkanin islam sai an koya. Haka ma arkanin iman, arkanin iman shi ma haka. Sai mutum ya san me ma'anar imani da Allah tukunna sannan yayi. Sai mutum ya san me ma'anar imani da mala'iku, suwaye ma mala'iku. Bayan ya san Allah, sannan ya san mala'ikunsa, sannan ya imani da su, wannan wajibi. Bayan wannan wajibi ne mutum sai ya san littattafan, ma'ana littattafan da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko wa annabawa sanannu. Idan aka zo in particular kuma Alƙur'ani, sai mutum ya san Alƙur'ani, ya san me a cikin Alƙur'anin, sannan ya imani da shi, to alhamdulillah. Bayan wannan kuma manzanni, sai mutum ya san manzo. Yanzu wanda ya bai san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ba sai da baki, ya za yi masa biyayya? Ba zai masa biyayya ba. Zai zama cewar yana ƙaryata shi, zai zama cewar yana cakuɗa abin da ya kawo da son zuciya, ba zai yi masa biyayya ba. Bayan manzanni sai mutum ya yi imani da me? Ranar lahira. In mutum bai imani da ranar lahira ba, bai santa ba, za ga cewar kawai ya ɗauke ta wasa, duk abin da ya ga dama zai yi. Bayan imani da ranar lahira sai mutum ya yi imani da ƙaddara. Ƙaddara sai mutum ya san me ma'anar ƙaddara, me ake nufi da ƙaddara, izuwa nawa, izuwa kashi nawa ta kasu, sannan me kuma mutum zai yi ya zama mai imani da ƙaddara. Duka wannan sai mutum ya san shi dalla-dalla. Saboda haka kada mutum ya kuskura ya riƙa addininsa kawai ta kallo. Na tashi na gani ana yi, ko kuma haka na ga wane yana yi, ko kuma haka na ga wance tana yi, ai masu ilimi ne, ai malamai ne. Idan mutum ya jefa kansa cikin wannan, zai jefa kansa cikin hatsari wanda daga ƙarshe kamar ma bai zo duniyar ba ne, zai wasting time ɗin shi kuma ya hasara alkhairan da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada wa bayi a lahira. Allah ta'ala ka tsare mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya sa muna daga cikin waɗanda za su ga wannan Ramadan da zai zo, da Ramadan ma da dama waɗanda suke bayansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon mu azumci Ramadan, azumta tamkar ta irin mai ban kwana. Allah ya taimake mu mai ibadar da zai so yake so, wanda za mu kusanta da shi, ya yadda da mu, ya ba mu lada, ya yi mana tsari da wuta, ya ba mu aljanna. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙonka, Allah ka yassare mana dukkanin alkhairanka, ka tseratar da mu ya Allah dukkanin abin da zai kai mu ga fushinka. Allah ka buɗa mana ƙofofi na halal, ƙofofi na alkhairi. Allah ka yi mana tsari da cin haramun, da bin haramun, da neman haramun, da kusantar haramun, da mu'amala da waɗanda suke cin haramun. Ya Allah ka tseratar da mu ya Allah. Allah ka ba mu haƙuri na yi maka biyayya, ka ba mu haƙuri na gujewa saɓa maka. Allah ka ba mu haƙuri na abubuwan da ka ƙaddara mana, wato ƙaddarorinka ya rabbal alamina, waɗanda suke da sosarai. Allah ka ba mu haƙuri yadda za mu yi mu'amala da bayinka. Waɗannan nau'ika na haƙuri, ‘yan uwa, su ya kamata mu ta roƙa. Mu nemi Allah subhanahu ta'ala ya ba mu haƙuri akan mu yi masa biyayya. Mu roƙi Allah subhanahu ta'ala ya ba mu haƙuri Akan mu guje wa saɓansa. Mu roƙi Allah subhanahu ta'ala ya ba mu haƙuri akan abin da ya ƙaddara mana, saboda akwai ɗaci. Mu roƙi Allah subhanahu ta'ala ya ba mu haƙuri akan yadda za mu yi mu'amala da bayansa, ba mu cutar da su ba. Allah kuma ya tseratar da mu cutar wasu, in kuma sun cuce mu Allah ya ba mu haƙuri ya tseratar da mu ya saka mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu shirya madaidaiciya, shirya kan tafarkin Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ƴan uwa, ina fatan alkhairai masu yawa a gare mu. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatul ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل على محمد النبي وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.